Jama'a, barkanku da warhaka daga nan London, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da sace ɗalibai mata 317 daga makarantar Jangebe a jihar Zamfara a ranar Alhamis da daddare. Za mu ga yadda manoman gabashin Afirka ke shirin cin riba daga farin da suka addabe su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da sace ɗalibai mata 317 ranar Alhamis da daddare daga makarantar sakandare ta GGSS Jangebe a jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa, rundunar ta kuma ce jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun bazama cikin daji domin ceto ɗaliban. Gwamnan jihar Zamfarar Alhaji Bello Matawalle ya ba da umarnin a rufe dukkanin makarantun kwanan ɗalibai nan take a faɗin jihar. Wannan na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren Kagara da malamansu da 'yan bindiga suka sace a jihar Niger. Ga rahoton Isa Khalid.
Bayanai dai na nuni da cewa 'yan bindigar masu yawan gaske sun dirawa makarantar ta 'yan mata da ke garin Jangebe ne da talatainin dare, inda suka buɗe wuta suka raunata mai gadi, sannan kuma suka danna cikin ɗakunan kwanan ɗalibai suka kwashe ɗaliban da dama.
Sun shigo sama ga 100 sun ka shigo, da suka shigo sai suka kewaye makaranta, suka kewaye, sannan suka balle gate ɗin makaranta. Suna shiga, mai gadi ya taso, suka fara halin shi. Kawai sai suka fara shiga hostel hostel na 'yan mata. Suna shiga sai sun ka ce ma 'yan matan, "Ku tashi, ku tashi, sallah za a yi." 'Yan matan na tashi kawai sai suka gansu da jini birgi, sun ka ce sai suka rubi hostel hostel na matan. Suna tara suna hirkewa, suna tara suna hirkewa. 'Yan matan na kuka, suka ce kawai sai suka tattara suka yi da su, suka yi daji da su. Sai suka buɗe wuta gaba ɗaya, suna tara da 'yan matan sai suka buɗe wuta.
Rundunar 'yan sanda dai ta tabbatar da cewa ɗalibai 317 aka sace, kuma jami'an tsaro na ƙoƙarin ceto su. Kuma wannan al'amari ya ƙara fito da matsalar taɓarɓarewar tsaro da ake fuskanta musamman a arewacin Najeriya fili. Kawo yanzu babu wanda ya ɗau alhakin sace yaran, to amma ana ganin galibi waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa 'yan bindiga ne da ke sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kuma wasu daga cikin waɗanda suka shaida lamarin na makarantar da ke garin Jangebe sun bayyana cewa sun ma ji waɗannan 'yan bindiga lokacin da suke kwashe ɗaliban suna batun cewa lallai za su samu kuɗi, suna murnar cewa sun kwashe ɗaliban kuma za su samu kuɗi. Don haka bisa dukkan alamu al'amari ne na satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kawo yanzu dai babu tabbacin inda aka kai waɗannan ɗalibai, amma dai mutane da dama daga garin suna bayyana cewa sun nufi hanyar wani daji ne da waɗannan ɗalibai, yayin da hukumomin tsaro ke cewa suna ci gaba da ƙoƙari domin ceto waɗannan mutane da aka sace. Tuni dai hukumar kula da ƙananan yara ko asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da wannan al'amari, inda ya bayyana cewa ransa ya ɓaci kuma ya ji baƙin ciki da takaicin sace ɗaliban. Yana kuma bayyana cewa wannan aiki ne na ƙeta, sannan kuma ya kira ga hukumomin Najeriya da su tabbatar da tsaro a makarantu domin a kare lafiyar yara da kuma tabbatar da ci gaban iliminsu. Ita ma ƙungiyar Amnesty International mai kare haƙƙin bil'adama ta bayyana wannan al'amari a matsayin wani hari akan sha'anin ilimi. Hukumomin Najeriya dai suna cewa suna ƙoƙari domin tabbatar da tsaro, amma 'yan ƙasar da dama na ganin ya kamata su ƙara ƙoƙarin da suke yi. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani rahoton leƙen asirin Amurka da aka fitar wasu sa'o'i da suka wuce ya ce yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman shi ya amince da wani shiri na kamawa ko kuma kashe ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi. An kashe shi ne a ƙaramin ofishin jakadancin Saudiyyan da ke Istanbul a shekarar 2018. Rahoton ya ce yarima na yi wa Khashoggi kallon wata barazana. Yarima Muhammad dai ya sha musanta cewa yana da hannu a kisan. Sojojin Amurka sun kaddamar da hare-haren sama kan wasu wuraren da sojojin sa kai masu goyon bayan Iran suke a gabashin Siriya a matsayin martani ga hare-haren makamin rokar da ƙungiyoyin da ke goyon bayan Iran suka kaddamar. Rahotanni sun ce hare-haren sun yi sanadiyar mutuwar akalla sojojin sa kan 17.
A Nijar kuma, ɗaya daga cikin shugabannin siyasar da hukumomi ke neman ruwa a jallo ya miƙa kansa ga 'yan sanda. An shiga neman Hama Amadu ne, jagoran jam'iyyar Moden Lumana, bayan zanga-zangar da ta ɓarke game da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar. Ana zargin magoya bayan Hama Amadun da wuce gona da iri. Gwamnatin Nijar ɗin dai ta ce ta kama mutane kusan 500 dangane da tashin hankalin, wanda ya sanadin mutuwar mutane biyu da kuma asarar ɗimbin dukiya. To fiye da shekara guda kenan tun bayan da farin ɗango suka mamaye gabashin Afirka suna cin amfanin gona a ƙasashen Habasha da Somalia da kuma Kenya. A wani yunkuri na shawo kan lamarin, an tura jiragen feshi don kashe ƙwari, wata nasara mai haɗe da daɗi da kuma rashin daɗi. To amma idan aka ce akwai wata hanya ta daban da za a magance matsalar farin ɗangon fa, wato dai a baiwa wannan halitta kulawa amma ba a matsayin ƙwaro ba sai don samun riba, ga rahoton Mustapha Kaita.
Farin ɗango sun dawo. Kowace zuga na ɗauke da biliyoyin farin inda suke ci gaba da cinye amfanin gona a gabashin Afirka.
Suna da haɗari matuƙa. A yanzu suna so su lalata wakenmu da masara. Ban san me za mu yi ba.
Amma a yanzu manoman da rayuwarsu ke cikin barazana suna buƙatar fiye da tukwane da kwanuka domin kare kansu.
Muna so mu horas da jama'a yadda za su kama farin. Da zarar an kama su, ana murje su a yi abincin dabbobi da su.
A lokacin da zugar farin ɗangon suka fara kai hari a karon farko, Albert Limasulani ya yi ƙoƙarin bin diddigin su domin ya yi musu feshi. A yanzu haka yana aiki da wata ƙungiya mai suna Debug Picture, inda kamar yadda ya bayyana yake sarrafa su daga ƙwari zuwa kuɗi. Mun bi su a yayin da suke bin zugar farin a yankin tsakiyar Kenya. Da rana kama farin kusan ba abu ne mai yiwuwa ba. To ta ya ake bin su?
Lamarin kamar mafarki ne, misali, kamar kana tuƙi ne kawai sai ka ga babu hanya, ka zo bango, kuma ga farin sun haura. To abu ne mai wuya a ci gaba da bin zugar fari da ke tafe.
Amma da zarar dare ya yi, sai mazauna garin su nutsu su fara aiki. Ana buƙatar manjagara da raga da kuma haƙuri domin samun girbi mai kyau. A ƙarshen kowane dare, ana auna farin inda waɗanda suka kama farin ke samun shilin 50 a duk kilo guda. Bayan nan ana murje farin ana busar da su a mayar da su abincin dabbobi.
Ana amfani da su wurin haɗa abincin kifi da na kaji da shanu da na aladu, saboda fari na da kusan kashi 70 na sinadarin protein a jikinsu, wanda kaso mai tsoka kuma mai tsada a abincin dabbobi shine sinadarin protein.
Kamfanin Debug Picture ya bayyana cewa tuni suka girbi kusan tan 2.2 na farin. Sai dai wannan kaso kaɗan ne daga ɗimbin farin da ke da akwai. Wannan zai iya rage raɗaɗin wahalar da wasu ke sha kan waɗannan ƙwarin. Amma kuma hakan ba zai kawar da matsalar da ake fuskanta ba.
To rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To a ɓangaren wasanni kuma, kaftin ɗin Liverpool wato Jordan Henderson zai kwashe makonni 10 baya wasa sakamakon raunin da ya samu a wasan su da Everton. Dole ta sa aka fitar da ɗan wasan tsakiyar daga filin wasa a mintuna 45 na farkon wasan su a ranar Asabar wanda aka ci su 2-0. An yi wa ɗan wasan mai shekaru 30 tiyata, sannan ba zai kasance a wasanni ukun da Ingila za ta buga na neman cancanta zuwa gasar cin kofin duniya ba. To bari kuma mu ga wasu daga cikin manyan wasannin gasar Premier da za a gudana a ƙarshen mako. A gobe Manchester City za ta yi wasa da West Ham United, Leeds kuma za ta karɓi bakuncin Aston Villa. A ranar Lahadi kuma Chelsea za ta fuskanci Manchester United ta bi kenan a teburin Premier. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.